Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauran, barkamu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Kuna tare da Suleiman Usman, Gazawa TV YouTube channel. Masu kallon mu da sauran mu, kamar da ku sani, a koda yaushe muna kawo muku shirye-shiryen mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta Gazawa TV. Haka zalika a yau ma na zo na so in tattauna dangance da irin abubuwan da ke wakana a cikin ƙasar mu ta Nijar, wanda sanin kowa na yau fiye da shekaru 20 da suka huce, tun dai zamanin mulkin da lokacin da aka kai lokacin da mulkin tarayya ta kami mulki a ƙasar Nijar har zuwa yanzu, abubuwa daban-daban suna ta faruwa a cikin ƙasar mu. Ga sunan, kama daga misali ta'addanci, kisan bayan Allah, talakawan da ba su ci ba su gani ba, ga kuma kashe mu da dama cikin ƙasashenmu, wanda gaskiya mu sai mu ce riƙon tarayya, riƙon mulkin tarayya, mu babu abin da ya amfana mu da shi a cikin ƙasa in ba musibobi kala-kala da ke ta faruwa a cikin ƙasar mu ta Nijar ba, wanda su kamar da suka ba su ikirarin cewa sozawan Faransa suna ba mu kariya na a cikin ƙasar mu, kuma alhalin su sozan ga na Faransa da sa hannunsu na 'yan ta'adda suka samu suna cin karensu ba babbaka a cikin ƙasar mu. Tunda in gaskiya ne, imagine jama'a, in gaskiya ne su ikon ga na Faransa da sunan sun to su ba mu kariya na a cikin ƙasar mu ta Nijar, ai sun san inda 'yan ta'addan ga suke, ya kamata su kai hari ta inda suke. Amma babban bakin ciki, babban matsala, abin daga cuta muna a cikin ƙasar mu, abin daga ci mana tuwo a ƙwarya, yau sai ka ga duk inda su zan ga na Faransa suka zakwa su aza kankinsu a cikin Nijar, ba su aza kankinsu inda iyaka ƙasa take misali, sai dai su komo cikin biranen mu su zo su aza kankin nan su. Kuma yau zan ba ku ɗan misali kaɗan, 'yan ƙasar mu na Nijar, rar da kake saboda Allah da Annabi, ikon ganin tura da ke zauwa cikin ƙasar mu ta Nijar sun mai zama mana ƙasa sansanin su. Rar da kake baka taɓa ganin ɗan jarida na ƙasa ba gashi ya tayi da sunan shi kai ziyara wannan kan tasu, bale shiga wace waina suke toya a cikin wannan kan nasu, ba su raida. 'Yan jaridu in ba nasu na ba, babu yadda za a yi na jarida ta ƙasa a matsayin jarida 'yan ƙasa a ga sun kai ziyara wannan kankin ne nasu. Kai, babban bakin ciki ma ba ma 'yan jarida ba, mu civil 'yan ƙasa, an tanke za wanda muke 'yan ƙasa, ko hayya ta kibto da kai ta bakin kankin nan, in an kai tsaida ka baka tsaya ba, wallahi za su buɗa mahauta. Mutane sun ka kashe wannan sanadiyar wannan abu suna da yawa. To da Allah da Annabi ne sha hankali da nake ga matasan mu, saƙo su riƙa tura shi dare da rana, ba dare ba rana. Kuma na samu labari dangance da zanga-zanga ta lumana wadda za a yi a Nijar ranar Lahadi ga mai zuwa. To da Allah da Annabi matasan masu taya zanga-zanga ga a yi ta lumana, banda zanga-zanga ta kuna da kuma kashe-kashen huraren mutane bayan Allah da ba su ci ba su gani ba. In kana zanga-zanga tsakaninka da gwamnati, ka tsaya ka yi ta tsakaninka da gwamnati. Tunda duk abin da ka kashe cikin ƙasa bisa hayya misali, abin da an ka gina amfanin ku ne na ƙasa ne. Kaga asara ta yanzu kun ka tauka ma ƙasa, kun ka tauka ma kanku. Amma in dai zanga-zanga za a yi ta ta lumana tsakaninku da gwamnati na kuka yaƙi don ku kwato 'yancin kanku, yana da shawa wannan. Yanzu babban bakin ciki, ka duba gani, jiya ne ko shekaran jiya kusa, yankin ganin Tilaberi, 'yan motunan gaga su da ke zuwa suna kan hari suna ta'addanci. Babban bakin ciki, so za mu sama da mutum 12 da sun karasa rayuka a wannan hari da an kai. Sai manufa sai na bakwai wanga da ya huce, shugaban ƙasa kai ziyara garin Tawa, inda ya ce ya zo shi tattauna dangance da matsalar tsaro da ke faruwa a yankin Tawa. Ba a huce kwana nawa ba kuma gashi yanzu wanga ta Tilaberi ta afku, wanda kuma 'yan ta'addan ga sun san inda suke. Kuma su 'yan ta'addan ga su ji tsoron Allah, su har ma ba a san yaƙin su da wa suka yaki ba. Inda gwamnati ka yaki, kun san inda gwamnati yake. Amma ku sha ma talaka bayan Allah lafiya. Wasu suna nan da suke yanzu, har yanzu zaman da ake ma kureren su yankunan da suke ya waye su zama. Kuna ce kuna kashin bayan Allah wanda ba san hawa ba san sauka ba. Yanzu zan ba ku misali kaɗai. Yanzu talakan Nijar akwai shi wani harshe kuma ga Allah mahalicci ne. In ka tambaye shi yaya arzikin Nijar shi bai saboda shi ke ba. Bayan Allah suna ta kansu. Kuna ce kuna kashe bayan Allah babu hakkin komi a kawunansu, gaban zaka kare kuna ɗaukar rayukansu. Kuma kai shugaba, su talaka ga su ne suka zaɓe ka. Ka mance da an ka tashi rantsar da kai, Ka yi rantsuwa da Alkur'ani da cewa za ka kare lafiyarsu, ka kare arzikinsu, ka kare rayukansu, ka kare dukiyoyinsu. To ina wannan alkawali da kai mu bayan Allah? Gashi nan ana ta kashe su bayan Allah wanda ba su ci ba su gani ba. To wallahi ku shirya, ku shirya amsar da za ku ba Ubangiji gobe kiyama, domin wannan rana tana tahe wanda za a yi muku tambayoyi dangance da abin da ya abku a cikin ƙasashenmu wanda sanadiyyar kuna. Sanin kowa na kowa ya san yau fiye da shekara 20 tun zamanin da tarayya ta karɓi mulki cikin ƙasar mu ta Nijar muke cikin wani hali na ha'ula'i. Wanda zan baku misali, yau ku ta ku yi bibiya a kanun labaru irin maye-mayen radiyo ka irin su BBC, Deutsche Welle, Muryar America, Muryar France, murya suna nan da dama radiyo ka ne na labarun duniya. Wanda sanin kowa na shekarun baya da suka huce, wallahi sai ka fi abin sati guda kana sauraron wannan labaru na duniya ba za ka taɓa ja ambaci Nijar ba. Tsananin muna da kwanciyar hankali, sai mu gode ma Allah. Amma yau ƙasa ta zama da ƙasar makwabcin ƙasar mu Nijeriya. Yau tun da safe in ka kamo radiyo na labaru kana son ka saurari labarun duniya, in baka ji an ambaci Nijar da safe ba, saurara da rana zaka ji sunanta ko da yamma. Abin ya yi yawa, trop c'est trop. Abin ya kamata a ce an tsaya haka nan an samu maslaha bisa ga wanga abu. Kuma 'yan ta'addan kun sun san inda suke. In maslaha aka fi son a biɗa da su, a kere su, a zo a zamna da su, a tattauna da su, miye matsalar su suke suna kishin gilla ga bayan Allah wanda ba su je ba su gani ba. Duk wani matsayi na suka buƙata cikin gwamnati a ba su, wani mukami suka buƙata a ba su, a ba su, a zamna lahiya. Ya yi wangatun da shi ne da ake taima bayan Allah wanda ba su ci ba su sha ba. Yanzu tun zamanin da tun dubu zance tun dai 2000 ko dubu zance dai da aka kama ikon tarayya ta kami iko misali, yanzu ku yi lissahi bayan Allah su nawa suka rasa rayukansu, civil nawa suka rasa rayukansu cikin Nijar, suna da yawa. Kuma har yanzu abin bai daina ba sai illa masha Allah. To mu muna ƙara tura sako ga shugabanninmu wanda a yanzu saman wanga mulki na danniya, ya kamata su sanar da su yi su ceto rayukan bayan Allah, tun da wannan hakki ne wanda ya rataya a wuyansu, alkawari na wanda sai da suka yi rantsuwa ko da sun kama ƙasar da za su yi bayan Allah wannan, za su kare lahiyarsu, za su kare rayukansu da dukiyoyinsu, kuma ina alkawarin da sun kai musu. Sannan kuma kuna komo gare ku soza wanda kuna iyayen ƙasa. Duk wanda ƙasa ta ɓace dama ta ƙasar mutum bita daga soja sai talaka. To ku kuna ina soza inda kuke gani bayan Allah ana kashe su, ana ƙwace dukiyoyinsu. Kuna gani ƙasa tana tangar-tangar, tana cikin wani hali wanda ya kamata a ce kun ceto ƙasar, amma kun bar ta gata nan a hannun wanda sai dai kawai su ba ruwansu kawai. Ɗan a kasa fana kawai kowa shi ɗauki nashi kaso shi koma ganga, kun saka musu ƙasa haka tana yi. To ni shan hankalin da nake kenan a gare ku matasan mu na soza, ya kamata ku yi wani abu cikin wanga lokaci da muke ciki, saboda kun ga abin da ya faru Mali, Gine, Burkina ga ta yanzu. To mu ma muna biye da su cikin wannan sahu, tunda dole na in dai lamari ya riga lalace, soji shi na gani dole na shi kama ƙasa don shi gyara al'amuran da ke tafiya cikin ƙasa. Waɗanga azzalumai da kuka gani tura ga ba ƙamnan mu suka yi ba dare da rana, suna moriya da muna kawai su aka ce a ci moriyar ganga a yadda kogen banza. To hakan gana suke tsakanin mu da su. Yau gwamnati kai ka ɗauki alkawali, kayan rantsuwa da talaka ga abubuwan da za ka yi musu, amma yau gwamnatocin mu ga suna har sun fifita Yahud da Nasara bisa ga ɗan uwanka musulmi, ana kashe su bayan Allah. Abin bakin ciki. Akwai wani ƙauye wanda an kai an sun kai hari yan bindiga daɗin ga sai ka zo ka isko a kashe bayan Allah, a amshe musu dukiyoyinsu, wani lokaci har faɗi su kai ba matansu da iyalansu. Abin bakin ciki. Ina rayuwa take hakan nan? An riga an saki hanyar Ubangiji, su sun kama hanyar tura, a ce kuma ana so a ga zama lafiya cikin ƙasa, ba zai taɓa yiwuwa ba. Wallahi su ji tsoron Allah, su ji tsoron Allah masu mulki na wanga lokaci da muke ciki. Wallahi su tanadi amsar da za su ba Ubangiji ranar gobe kiyama. Domin mu a matsayin mu na 'yan ƙasa, saƙo na wanda dole na mu tura shi dare da rana. Abin yana ci mana tuwo a ƙwarya. Kuna ta ba su kariya bayan Allah gaba a san ma ana yi ba. Dan da kace kai ka taɓa ganin bature ya so ka tsakanin shi da Allah? Tsakaninka da bature kawai business ta. In ya san bai samu gare ka ba zai so ka ba. Abin da shike buƙata gare ka da mamora gani gare ka, da kuma ya samu mamora ta yashe ka zai. To da Allah ina kai sako zuwa ga 'Yan uwana matasan musuza da kuma 'yan social media, wanda yanzu lokaci ne wanda ya ƙawata a ce kuna tura sako dare da rana a koda yaushe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa.